Yuzal, duk inda cutuwa take to ana ƙoƙarin kauce mata a kawar da ita. Wannan ka'ida ce fiqhiyya. Kamar a ce ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha, to kowace darura, ko a ce ad-daruratu tubihu al-mahdhurat, ad-darurat tubihu al-mahdhurat. Wannan ka'ida ce fiqhiyya, ce dukkan wata larura tana sa a halatta maka abin da la aka haramta maka. Sana ce ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha, kowace larura kuma ana ɗaukan ta gwargwadon abin da zai kawar da larurar. Da sauran irin waɗannan su kuma ana kiransu al-qawaidul fiqhiyya. Za ga cewa dabit ne, ka'ida ce ta fiqhu, amma ƙarƙashin ta ta juz'iyat, abubuwa da yawa na ƙanana ƙananan hukunci hukunci kuma za su shiga ƙarƙashin ta, da kowanne yana da littattafansa da malamansa da suka yi rubutu a kai. Haka ba abu ne da za a iya tattauna shi a nan ba.
To sai saƙon da ya zo daga Usamatu Sa'id daga jihar Jigawa, yake cewa malami yake janyowa mutane su yi ta addu'a amma kuma ba a amsa musu, musamman a cikin halin da ake ciki a yanzu?
Sai za ka ce ba an samu mutane addu'a ba, ka ce ba an samu mutane addu'a ba, ka san ba an samu su addu'a. An sa addu'a kamar yadda muka faɗa, to iri uku ne malamai suna faɗa, kuma ya zo a hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko dai abin da ka roƙa nan take ka samu, wato ka ce kana son Allah subhanahu wataala baka aure ko sai baka aure, ko kuma Ubangiji subhanahu wataala ya kaɗe maka wani bala'i wanda ya fi abin da ka roƙa. To kana roƙon ka samu wata kwangila sai baka samu ba, Allah bai baka ita ba, watakila akwai wani mugun abu da zai faru da ka karɓi kwangilar, wanda sai ka gwammace kiɗa abin nan, kiɗa da karatu. Saboda ka sai Allah ya hana ka kwangilar dan ya kau da kai daga shiga mummunar wannan abu. Wataƙila in wani ya shige shi zaka ce kai da fa ni ne zan, ashe da yanzu ni ne ake kaza da ni, da yanzu ni ne na faɗa cikin abu kaza. Saboda haka Ubangiji sai ya tunkuɗe maka wani bala'in da ya fi maka amfani sama da ka samu abin da ka. Wani addu'a ce ba kowa karɓar addu'a ce, amma ba kowa ke fahimtar ta ba. Zai ce kamar ya addu'a ba a karɓa ba, tare da cewa an karɓa, an kabar da shi daga wani mummunan abu wanda zai same shi. Sannan na uku, Ubangiji ya karɓi addu'ar amma ya bar ta a matsayin ladan da zaka samu ranar gobe kiyama lokacin da kake cikin tsananin buƙata. Wanda duk karɓar addu'a ce. So ka ce ka an yi addu'a ba a karɓa ba, ba za ka ce ba a karɓa ba. Yanzu halin da mutane suke ciki ba mu san ba dan addu'o'in da ake ba ina za a je. Kila duk wannan kukan da ake yi addu'ar ce ta sa abin ya tsaya iya haka. Wataƙila ba dan addu'ar ba, da wataƙila abin ya wuce yadda kake tsammani. Kaga ba ka ce Allah ba karɓar addu'o'i ba. Sannan mawani'ul ijaba ga mutum ya yi addu'a Allah bai karɓa ba suna nan kuma da yawa wanda malamai sun ta faɗa su. Rashin cin halal misali, mutum ya zanto baya cin halal, wanda ya zo cikin hadisin Abu Huraira, wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbathuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lah. Yana cin haram, yana cin haram, yana ciyar da shi haram, yana tufafi da haram, ana ciyar da shi haram. Nace to ta ina za an sa masa? Kaga yana nuna Allah ba an sa addu'ar wanda ya zanto irin wannan ne. Haka nan wanda zai riƙa addu'a da zuciya ga falalliya, kawai da yana motsa bakinsa ne amma a zuciyarsa babu kawo Allah subhanahu wataala a cikin ransa, wannan shi ma Allah baya karɓar addu'arsa. Wa alam anna Allah la yastajibu du'a min kulli qalbin ghafilin lahin. Shahidu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Wa alamu anna Allah la yaqbalu du'a min kulli qalbin ghafilin lahin. Haka dukkan wani wanda yake cikin gafala daga barin Allah subhanahu wata'ala, to wannan Allah baya karɓar addu'arsa lokacin da yake yi. Daidai abubuwa da yawa waɗanda suna nan suna hana karɓar addu'a.
To sai mai wannan tambayar yake cewa malam, shin ko karatun Suratul Mulk kullum da dare yana da wata falala ta musamman ne?
Akwai ruwaya da ta zo a cikin Sahih ibn Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidhi, cewa hadisin Jabir ibn Abdullah cewa mutumin da yake karanta kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yanam hatta yaqra alif lam mim tanzil wa tabaraka alladhi bi yadihi al-mulk.
Annabi sallallahu alaihi wasallam baya bacci har sai ya karanta waɗannan surori guda biyu, a suratu Tabara da kuma surat Alif Lam Tanzil, suratu Sajda. Na'am.
To sai wani yake cewa malam, tambayar sa ita ce ya halatta a karantawa mamaci Alkur'ani? Sannan kuma ya inganta cewar idan ana karanta mamacin Alkur'ani mala'iku na tambayar sa akan duk ayar da aka biya masa, shin yayi aiki da wannan ayar? Sako daga Abdulsamad Sani Ahmad Na'ibawa.
Babban abin da mamaci yake buƙata addu'a, a roƙa masa Allah gafara, Allah ya gafarta masa, ya ji kansa, ya yafe masa, ya kyautata masa makwancinsa, ya ɗaukaka darajarsa. Wannan shine babban abin da mamaci yake roƙo. Karatu Alƙur'ani wannan aiki ne, al'amalu salih ne. Kai da kake yin aikin kake da rai, kai ne abin yake amfana. Shi ya riga ya koma ga Allah subhanahu wataala, aikinsa ya dakata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza bata al-insanu qata amaluhu illa min thalath: shadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yaɗu lahu. In mutum ya mutu aikinsa ya dakata sai abu uku: ko dai sadaka da yayi wacce take nan tana ta gudana, ko kuma ilimin da ya bari ana amfana da shi, ko kuma yaro da ya baiwa tarbiya yana masa addu'a. Saboda haka kai da kake karatun Qur'anin kai ne mai aiki al'amalus salih ana, amma ba shi ba. Saboda haka baya da alaka da karatunka da kake na Alqur'ani. Abin da yake buƙata shine in ka gama karatun Alqur'ani ka yi tawassuli, ka kai masa addu'a, Allah ya gafarta masa, ya Ubangiji saboda karatun nan da na yi na Alqur'ani, wannan aiki da na yi saboda kai, ya Allah ka yi ma wani rahama, ka ji kansa, ka gafarta masa. Wannan shine abin da zai amfane shi. Amma ka zauna ka ce a karanta masa qul huwallahu, a karanta masa inna adaina, a karanta masa kaza, wannan duk ba addu'o'i kai masa ba, ba ɗaya daga cikin wanda sunanta addu'a. Saboda haka abin da yake buƙata shine addu'a. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya yi mana wannan tarbiyar cewa mu riƙa yi mu magabatan mu addu'a. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Kaga a nan tarbiya Ubangiji subhanahu wataala ya yi wa mu'minai da cewa su riƙa yi ma magabatan su addu'a, suna cewa ya Allah ka gafarta mana da ƴan uwanmu da suka rigaye mu da imani. Saboda haka wannan shine abin da zai amfani mamaci.
To sai wani yake cewa wani lokaci suna yin sallar la'azar ko kuma azhar, akwai wani daga cikin mamu sai ya riƙa karanta karatun Fatiha a fili kowa yana jin sa, alhali kuma liman ma ba a jin karatunsa. Shine ke tambayar malam ya matsayin yin hakan.
Abin da ya zo a sunna shine ana sirranta karatu, ana sirranta karatu a sallolin da ake yi na rana, wato sallar azhar da sallar la'asar. Ana bayyana karatu a sallolin dare, sallar magriba, isha'i, sallar asubahi. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a cikin ruwayoyi cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusmi'una ko yusmi'uhum ayatan ahyanan, wani lokuta annabi yakan jiyar da su aya ɗaya a cikin karatunsa haka, yana karatu sai bayyana aya ɗaya su ji ta ahyanan a wasu lokuta, wanda shine hujjar da wasu ma malamai suke cewa wannan ya nuna dan an bayyana karatu gurin da ake sirrantawa wannan ba zai sa a yi sujudu sahwi ba, saboda annabi ya bayyana a gurin da aka san sirrantawa ake yi. Idan wannan ce ka ji yayi a wasu lokuta haka an ji aya ɗaya, wannan babu laifi. Amma in ya zanto a koyaushe bayyanawa yake koyi ta bayyanawa, wannan annabi ya hana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah, bayan ya gama ya ce wane ne yake karanta sabbih isma rabbikal a'la a bayana, ya rikita min karatuna. So haka ba a san ana bayyanawa yadda liman ma za ka rikita masa karatunsa. Amma dan jiyar da aya ɗaya haka wannan babu laifi dan an yi shi ma ba koyaushe ba, ya zama a wasu lokuta haka, wannan sunna ce.
To sai mai wannan saƙon shi kuma Musbahu Yahaya yake cewa idan liman ya yi ruku'u sai ya ji wani ya taho ko kuma ya kusa kammala alwala, zai iya jiran sai ya karaso ko kuma har ya gama alwalar ya zo ya samu wannan raka'a?
A wannan baya daga cikin sunnoni cewa ka jira mutum ka ruku'u har sai ya zo ya same ka. Shi aka ce in zai zo sallah ya zo a nutsuwa. Aka ce ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu, abin da kuka riska ku sallata, wanda kuma ya kubuce muku to ku cika shi. Wannan shine abin da shi aka ba masa abin nan. Kai kuma za ka yi sallah gwargwadon yadda ba za ka jiga ta na bayan ka ba. In ka yi ruku'u ka ji motsin wani Yana shigowa kuma kashi kuma jin motsin wani, sai kai ta zama a ruku'un saboda kowa ya zo ya samu wannan raka'ar. A'a, su an dama an gaya musu cewa su zo a natse, abinda suka samu a yi sallar da su, abinda ya kuɓuce musu su cika shi, haka aka ce dama su. So baya daga cikin abinda ya abin nan. Akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tsawaita raka'o'in farko biyu na farko na sallar azhar da la'asar. Sahabbai suka ce watakila yana yin haka ne dan wasu su riska, amma wannan karanta tsawaita karatu ba wai tsawaita ruku'u ba ko tsawaita sujjada.
To sai saƙon da ya zo daga Muhtar Ilela yake cewa mutum ne yake ƙarƙashin kulawar mahaifinsa, shi yake masa komai, sai daga baya ta bayyana a gare shi cewa mahaifin nasa yana karɓo bashi ne daga banki yana kuma yin kasuwanci da shi, kuma sanannen abu ne cewa bashin banki akwai ruwa a ciki. Shin menene hukuncin abin da mahaifin nasu yake ciyar da shi da su?
A duk kuɗin da wani yake samu ta hanyar da take ta haramtacciyar hanya, ma'ana yake mallakar su amma ba ta hanya mai tsafta ba. A misali yana harkar riba ko yana sai da giya ko yana harkar caca, sai ya mallaki dukiya ta haka. Kai da zaka ci dukiyarsa bisa haƙƙi, ko ya yi ciniki ya biya ka, ko kana ɗansa da aka ɗora masa nauyin ciyar da kai, ko kina matarsa da ya zama nauyin ciyar da kai, ke halal kike ci. Kuɗin da bai halatta ki ci ba shine kuɗin da zai je ƙwato na wasu ya zo ya miki a wani abu da su. Wannan bai mallake shi ba ma tukuna har ya zanto, amma waɗancan ya mallake su, dai ya mallake su ba ta wata wato tsabtatacciyar hanya ba. A gane akwai mallaka, akwai kuma kuɗin da zai shigo hannu wanda ba ta hanya mai kyau ba ko bai mallake su ba, kamar kuɗin da ya kwata, kuɗin da ya sata, wannan da bai mallake shi ba, bai zama nashi ba, kuɗin wasu ne. To ya je ya yi sata ya kwato kuɗin wasu, zo su muku kaji ko ya yi muku ɗinki ku karɓa, wannan bai halatta. Amma idan ya mallake su, yayin da mutum ya sai da giyarsa ga mashayin giya, kuɗin mallakarsa ne, tunda wancan da yardarsa ya bashi, mallakarsa ne, amma kuma ya mallake shi ta hanyar da shari'a ta haramta. To shi kaɗai abin ya shafa, laifin ya shafa. Duk wanda zai yi mu'amala da shi da wannan kuɗin bai shafe shi ba. Saboda haka in yayi sayayya a hannunku ya biya ku, shikenan. In a'a, haƙƙin ciyarwar ku yana kansa, kamar miji matarsa ko uba da 'ya'yansa, wannan duk bai abin nan, ko ya mutu ku hanyar gada ku gaji kuɗin, wannan duk ba zai shafe ku ba ku, saboda daman ya mallake su, don haka mallakar sace ta da hannunku, amma kuma shi laifin da yayi ya bi wata hanya da bata halatta ba. Don haka in ma yana karɓo bashi da ruwa yana sana'a, ku za ku ci daga abin da duk zai baku, wannan ba zai shafe ku ba.
To sai saƙon da ya zo daga Suraj daga Abuja, shi kuma yake cewa menene gaskiyar cewar akwai ayoyin Alkur'ani da aka shafe hukuncin su amma kuma ana kira'ar su, wanda aka shafe kira'ar su amma kuma hukuncin su yana nan?
Eh, wannan sanannen abu ne, yana da a cikin littattafan usul. Ana magana akan nasakh. Allah yana shafe wasu ayoyi, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha wa idha baddalna ayatan makana ayatin wallahu a'lam bima yubaddil bima yunazzil qalu innama anta muftar. Da sauran ayoyin da suke nuna cewa Allah subhanahu wataala yakan canza wata aya da wata aya, ko canza wani hukunci da wani hukunci. Kuma a cikin Alkur'ani akwai ayoyin da an shafe hukuncinsu, amma kuma suna na ana karantawa, ana bautar Allah da su, ana kuma samun ladan karatu idan aka karanta su, kamar inda Allah subhanahu wataala ke cewa wallati ya'tina al-fahishata min nis wallahi ya'tina al-fahishata min nisa'ikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum fa in shahidu alayhinna فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما. Cikin suratul Nisa. A waɗannan ayoyin duka an shafe hukuncinsu. Ayar farko Allah subhanahu wataala yake cewa matan da suke zuwa da aikin alfasha daga cikin kuma ana ake tuhuma su sun aikata zina, fastashhidu alaihinna arba'atan minkum, to ku kawo mutum shaidu guda huɗu daga cikin ku su tabbatar sun ga sanda suke lalata suke zina. Fa in shahidu alaihinna, in suka yi ba da shaida, fa amsikuhunna, to ku riƙe ku tsare su a gida.
Shike duk matar da aka samu ta yi zina, to a je a danginta, yan uwanta zai su kulle ta gida hatta ya tawaffahunna al-maut, har su mutu, kar a basu je ƙara zuwa ko ina. Aw yaj'alu Allahu lahunna sabila, aw yaj'alu Allahu lahunna sabila, ko kuma Allah ya sa musu wata hanyar, wata mafitar daban. To kaga wannan hukuncin farko ne da aka saukar na zina, cewa mace in ta yi zina a tsare ta, namiji in ya yi zina fa'azuhuma, ku cutar da su har sai sun tuba, in sun tuba ku ƙyale su. To da inda suka zo ku riƙa kyarar su, ku riƙa musu bakar magana har su gaji su ce sun tuba sun daina. Kaga daga baya sai aka samu mafita, ka ce idan mace ce ta yi zina, abin nan budurwa ce ko namiji wanda yake ba muhsan ba, bai taba aure ba, to shi kenan aljildu albikru bilbikri jildu mi'atin wa nafi sana. Ce idan mutum ya yi mace budurwa ko namiji wanda ba su taba aure ba suka yi zina, to bulala 100, sannan kuma a je a raba su da gari tsawon shekara guda. Sannan wasayyu bi sayyibi arrajum, wanda kuma take abin nan bazawari ne ko ya taba aure ko ta taba aure, to a jefe su. To kaga lokacin da wannan ta zo, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Ubadah ibn Samit, hadisin Ibn Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khudhu anni qad ja'ala Allahu lahunna sabila, ku karɓi wannan daga wajena, Allah ya samu musu mafita. Saboda kaga wancan hukunci ya tashi, yanzu hukuncin abin nan bulala ne da hukuncin wanda yake arrajmu ko jefewa. Saboda kaga ayat tana nan, amma kuma ana karanta ta har yanzu, ba a ɗauke ta daga Alkur'ani ba, sana nan. To ire-iren su suna nan wanda Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi wani hukunci, sannan daga baya Ubangiji subhanahu wataala ya sassauta hukuncin. Allah subhanahu wataala cikin suratul Anfal ya ce in yakum minkum 20 sabirun yaghlibu 200 wa in yakum minkum alfun yaghlibu alfayn, in yakum minkum mi'atun yaghlibu alfayn yaghlibu alfayn. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين. Farko Allah subhanahu wataala ya sanya hukuncin mayaki a fagen daga, a duk mutum ɗaya zai iya dole ne ya tunkari mutum 10 kai ya gudu, in ya gudu to ya yi laifi. Daga baya aka sassauta, aka dawo mutum ɗaya a madadin mutum biyu, kada mutum ɗaya ya gudu don ya tunkari mutum biyu. Amma da farkon hukunci da mutum 10 ne, dan mutum 10 idan mutum ya gudu ya yi kabira, ya yi babban laifi. Sai aka al'ana khaffafa Allahu ankum, sai Allah ya ce to a yanzu ya sassauta muku, wa alima anna fikum da'fa, ya san cewa akwai rauni a cikin ku, ba za ku iya mutum ɗaya ya fuskanci mutum 10 ba. Sai aka sassauta hukuncin. To kaga ayar tana nan ta farko da ta biyun duk suna nan ana karantawa. To ire-iren su akwai su a cikin Alkur'ani wanda an shafe hukuncin su, amma kuma karatun su yana nan. Nusikhat al-hukm wa baqiyat at-tilawa. Akwai kuma waɗanda an shafe karanta su amma hukuncin yana nan, kamar hadisin Aisha da take cewa anzala Allah subhanahu wa ta'ala ashru rada'atin ma'lumatin yuharrimna فنسخ بخمس معلومات يحرمنا وتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهن مما يقرأ في كتاب الله. Saka farko a cikin Alkur'ani an saukar da cewa shayarwa 10 ce take haramtawa, aka goge ta aka kawo shayarwa 5. Aisha take cewa har manzo Allah ya mutu ma wasu suna karanta su, kamar hadisin ash-shaykhatu wash-shaykh, da cewa akwai magana akan sa. To amma shi ma kaga Sayyidina Umar yana cewa mun karanta ayar rajmu a cikin Alkur'ani, duk da cewa kuma a yanzu babu ita, amma hukuncin rajmun kuma yana ya tabbata kamar yadda ya zo a cikin sunna. Saboda haka akwai wannan shine al-mansukhu tilawatan ghayra hukmin, a karance an abin da ɗinsa amma baqiya hukmuhu, hukuncin yana nan. Na'am.
To sai saƙon da yake cewa malam shi kuma da tambaya ne akan aya cikin suratul Sajda wadda Allah yake cewa la'amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in, da kuma ayar cikin suratul Baqara da take cewa fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara wa iddat lil kafirin. Yace yana son ƙarin bayani game da alaƙar ayoyin guda biyu.
To ban san ta wace nahiya yake son magana alaƙar su ba, amma dai ayar suratul Baqara Allah subhanahu wataala yana gaya wa kafirai cewa su ji tsoron wuta, wattaqun nar allati uiddat, wattaqun nar allati uiddat lil kafirin waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Ku guji wutar da aka ku guji da take makamashinta mutane ne da duwar watsu. A nan mutane ana nufin kafirai masu bautar gumaka, tun aka yi magana duwar watsu, duwar watsun ana nufin gumakansu da suke bautawa. Allah subhanahu wataala zai rura wannan wutar da wannan duwar watsu, domin azabar za ta fi tsanani idan ya zanto makamashin da aka rura ta da shi duwar watsu ne, sai ya fi zama azaba sama da abin da ba duwar watsu ba. A duwar watsu da ake nufi ana su ne duwar watsun da suke bautawa, su ne gumakan. Samar Allah subhanahu wataala yake cewa innakum wa ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Ku da abin da kuke bautawa dukkan ku kiraren wutar jahannama ne. Saboda haka Allah subhanahu wataala zai zuba kafirai da gumakansu gaba ɗaya cikin wutar jahannama. Jalla amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Lace zan lalle tabbas zan cika jahannama da mutane da aljanu. Na ana maganar uquba da waɗanda Allah subhanahu wataala zai wa uquba. Shigar da duwar watsu a cikin wutar jahannama ba ta fuskar uquba ba ake magana, ta fuskar makamashi, shi yasa ce waquduha. Can kuma ana magana ta fuskar uquba, Allah zai cika mutane da aljanu waɗanda zai yi wa uquba a cikin wutar jahannama.
To sai shi kuma wannan mai saƙon yake cewa malam, shi Imamul Qurtubi guda biyu ne? Domin ya ji malam ya kira wani da Abu Abdullah, sannan kuma ya ji ya ƙara kiran wani da Abul Abbas a cikin darasi na 217 na tafsirin Bakara.
Na'am, akwai babban, akwai kuma wanda yake almajirinsa Abul Abbas al-Qurtubi. Wannan shine babban, shine Ahmad ibn Ibrahim Abul Abbas al-Qurtubi. Shi ya rasu shekarar hijira 650 da 656 shi ya rasu. Shine malamin Abu Abdullah. Shi kuma Abu Abdullah al-Qurtubi Muhammad ibn Ahmad al-Qurtubi. Dukkaninsu yan gari ɗaya ne, yan garin Qurtuba a cikin ƙasar Andalus, ƙasar Spain. Amma shi Abu Abdullah shine mai littafin al-Ahkam al-Qur'an. In ana batun tafsiri, a wurin tafsiri yawanci aka ce al-Qurtubi aka yi shiru, to ana nufin shi mai tafsiri, shine ɗalibin, shine almajirin. Shi kuma littafan hadisi in kaga Qurtubi yawanci shine Abul Abbas, shine mai littafin al-Mufhim, sharhin sai Muslim, ya talkhisin Muslim sannan ya sharhin sa da aka buga cikin 07. Saboda Abul Abbas, ana magana tafsiri, in ana so a faɗi babban malamin to ya kamata a faɗe shi da alkunyarsa don a fahimci ba. Amma ka ce al-Qurtubi kawai ana tafsiri, to wanda zai zo a kwakwalwar mai sauraro ko mai karatu shine mai littafin tafsirin Qurtubi al-Jami' li ahkam al-Qur'an. Amma in ana magana hadisi kuma aka ce Qurtubi, farkon abin da zai zo wa ɗalibin ilimi da ya san me yake yi shine malamin babban, shine Abul Abbas, dan shine shi kuma ya fice a cikin harkar hadisi. To amma in aka zo tafsiri kuma ana nufin uban, ana nufin babban, to ya kamata a faɗi alkunyarsa don kada a ɗauka shi mai tafsirin ne da aka fi sani. Shi ne za ka ji na ce Abul Abbas al-Qurtubi.
To sai shi kuma yake cewa malam, menene hukuncin matar da take fita ba tare da izinin mijinta ba?
Ta yi wa Allah laifi. Baya halatta mace ta fita ba tare da izinin mijinta ba. Idan ya zanto a fita ta ibada gurin zuwa masallaci da aka ce kada a hana su, a hadisin kamar da cikin Musnad Imam Ahmad, idan sun nemi izinin ku kada ku hana su. Kaga hatta anan ana son ta gaya wa mijin, kada kawai ta fita ta ci tunda sallah za ta je, ko ya sani ko bai sani ba za ta fita, a'a, ta sanar da shi, sai dai shi ba a ba shi dama ya hana ta ba. To in ya zanto fita zuwa gurin ibada an nemi ta sanar da mijinta ya nemi izini, to kuma ina ga fita wanda ba ta ibada ba.
To tambayar su ta biyu yake cewa shin dole ne idan mutum zai ƙara aure sai ya baiwa matarsa kuɗi ko kuma ya sake mata kayan ɗaki ko kuma kayan sawa?
Ba dole bane, ba ce dole bane sai yayi wannan. Dama ana yi ne kawai saboda abin na husnul ishra, kyautata zamantakewa, dan sassauta mata abin da za ta ji na ƙaiƙayin Abin raɗaɗin kishiya, da cewa ashiruhunna bil ma'ruf, Allah ce ku yi zamantakewa da su ta hanyar da ta dace, wato ta hanyar kyautatawa. Saboda haka wataƙila a dan a samar da wannan kyautatawar, fahimci dai cewa ba wai ita ka gaji da ita ba ne ko ba ka santa ko a'a ita ba ta yi maka ba, ka yi mata wani abin da zai dan rage mata ƙaiƙayin damuwa din. Amma ba wai wajibi ba ne idan mutum bai yi ba ko aurensa bai yi ba ko ya saba wa Allah, a'a.
To masu sauraron mu da kallon mu, kuna tare da shirin Fatawoyin Rahma ne daga nan gidan talabijin na Rahma, kuma muna tare da shi malamin mu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma dai kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin ta cikin wannan shiri kamar da hanyoyin suke bayyana a kan akwatunan talabijin ɗinku. Shirin namu zai ɗora nan gaba kaɗan, ku dakace mu.
Turƙa shi nesa ta matso kusa, za ku iya kallon labarai gami da sauran shirye-shiryen da Rahama Talabijin ke gabatarwa kai tsaye, kamar Hakkina, Hantsi, Kano a Yau, Rahama at 4, Daga Karkara, wasan dambe da sauransu. Ko dai ku kasance da dandalin sada zumunta na Rahama Talabijin da ke kan Facebook domin kallon shirye-shirye masu ƙayatarwa.
Mu da dawa ta cikin shirin namu na Fatawoyin Rahma, inda muke tare da shehin malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci da Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake samun dama domin amsa tambayoyinku. To malam, tambayar mu ta gaba ta zo daga Abba Abbas Bello, wanda yake cewa shin wani irin tasiri ne ruwan Zamzam yake da shi ga jikin ɗan adam?
To Annabi dai sallallahu alaihi wasallam, abin da ya tabbata kamar da ya cikin Sahih Muslim, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ta'amu ta'amin wa shifa'u suqmin, cewa abinci ne shi kansa sannan kuma magani ne na cututtuka. Annabi ya sifanta shi da wannan. Abu Zar ya zo ya kwana 30 banda shi ba abin da yake ci, baya cin komai sai ruwan Zamzam, kuma yake cewa har sai da ya yi ƙiba, sai da cikinsa saboda ƙiba ya guru-guru. So shi ne Annabi yake ce masa a lokacin da ya gaya masa, yake cewa innaha ta'amu tu'min wa shifa'u suqmin, ma abin nan abinci ne sannan kuma magani ne na cututtuka. Wannan shine abin da ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Akwai hadisin ma'u Zamzam lima shuriba la, wanda malamai suka riƙa sha suna addu'a Allah ya ba su ilimi mai yawa, kamar yadda Ibn Hajar ya sha shi yana mai addu'ar Allah ya ba shi ilimin sanin mazajen hadisi kamar al-Imam al-Hafiz al-Zahabi. Ma'u lima shuriba la, sai dai akwai magana akan isnadinsa.
To sai tambaya da ta zo take cewa malam, tana neman fatawa ne akan inji da ake sakawa domin tara ruwa a cikin tanki, kasancewar ba a samun ruwa sosai, ko kuma idan an samu ma famfo baya zuwa da ƙarfi, sai dai yin hakan yana zuƙewa makota masu yawa ruwa ko ma ya hana su samu gaba ɗaya ko kuma yadda ya kamata. Shine take tambayar menene hukuncin yin amfani da wannan inji, daga Humaira Imam Kundila.
Ruwan da yake ƙarƙashin ƙasa ruwa ne musha na kowa da kowa.
Ina ga tana magana ne akan wanda yake zuwa na famfo da ake saka busta da ta ja shi ta kai shi kan tanki, ba na bohol ba.
Ko ba na bohol take tambaya ba?
Na famfo Take magana, eh.
Wani ya zuƙe ya hana A to wannan ba daidai ba ne.
Ya ɗora.
Shi ta gwamnati ta yi ne don kowa. Ya zanto wani ya sanya bosta ya zuƙe ruwan ya hana shi zuwa, in ya zuƙa ya cika abin da yake zai sake shi kuma ya bari ya tafi, wannan babu komai. In ya zanto zai cika abubuwansa sannan kuma ya bar shi ya ƙarasa gidan makota, wannan ba laifi. Amma ya zanto kawai zai kunna injin ya ta zuƙe ruwan su kuma su tashi babu, to wannan akwai damuwa a ciki gaskiya.
To sai saƙon Tasiu Suleiman Abdullahi Rangaza, shi kuma yake cewa dangane da wakafi ne yake tambaya, shin al'umma za su iya haɗa kuɗi su gina makaranta maimakon mutum ɗaya a matsayin wakafi?
Wakafi zai iya zama mutum ɗaya, zai iya zama sama da mutum ɗaya. Shi abin da ake cewa wakafi shine wani abu na amfani da wani ko wasu za su tanada ga wasu za su ci gaba da samun lada ko bayan rasuwarsu. Saboda zai iya zama mutum ɗaya ne ya yi wakafin, zai iya zama kuma sama da mutum ɗaya ne ya yi wakafin, duk babu komai zai yiwu.
To shi wanda yake cewa malam, mutumin da yake bin liman sallar jam'i shi yana can sahun baya a masallacin, kuma masallacin yana da girma sosai, sai ya ji kamar limaminsa ya yi sallama, sai shi ma ya sallama, daga baya kuma sai ya fahimci liman fa bai yi sallama ba. To anan yaya zai yi kuma menene matsayin sallarsa?
To in ya abin da fuskanci liman bai yi sallama ba, sai ya ci gaba da bin sa. In ya yi sallama sai ya yi sallama, sai ya sujada ba'adi.
To sai shi kuma yake cewa dan Allah malam, mutum ya halatti ko kuma ya halatta mutum ya ɗauki ɗansa na wata matar ya kai wa ɗaya matarsa ta shayar da shi, alhali ko matar da wacce ta haifi yaron tana da lafiya kuma tana iya shayar da ɗan nata?
Kuma suna tare?
Cin abin to da ba a
In suna tare, tana ƙarƙashinsa, matarsa ce, to a nan ita ya kamata ta shayar da ɗanta, tunda tana ƙarƙashinsa yana ciyar da ita, yana mata komai. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Yana ɗaukan wannan nauyin ciyar da ita da shayar da ita da bukatunta. To ita wajibi ne a lokacin ita kuma ta shayar masa da ɗansa. Baya halatta ta ki shayar masa da ɗansa alhalin tana ƙarƙashin sa yana ciyar da ita. In ba ta ƙarƙashin sa, wato bayan sun ta haife shi ko kafin ta haife shi suka rabu, to a nan ita ce ta haƙƙo ta shayar da ɗanta in ta buƙaci haka, sawa'un za ta ce za ta shayar da shi kyauta ko da ujira ko a biya ta. Tana iya shayar da shi kyauta saboda daman iyaye suna shayar da 'ya'yansu kyauta ne. Idan ta ce a tunda yanzu ba ka ɗaukan nauyi na, ba ka ɗaukan ci na da shana, ka riga ka sallame ni, to sai ka biya da sannan shayar maka da ɗanka. To a nan tana da haƙƙin ta nemi abin da yake daidai da wannan aikin, kada ta tsula kuɗi. In ta tsula kuɗi shi kuma yana da haƙƙin ya ɗauka ya ba wata. Amma in ta faɗi daidai abin da ya kamata mai wannan aikin a biya ta, to zai dole ya biya ta ta shayar masa da ɗansa. In ta ce ba za ta yi ba gaba ɗaya, to shi kenan yana da damar shi kuma ya ɗauka ya kai ma wanda ya san za ta shayar masa da ɗansa, sawa'un za ta yi kyauta ko zai biya ta. Saboda haka idan ita wannan matar tana ƙarƙashinsa ne ba sakin ta yi ba, to ita yake waje ba ta shayar da ɗansa ba wata ba. Sai dai idan wata larura ce ta sa ya ɗauka ya kai ma waccan, to wannan ita kuma tana da damar ta ce ta karɓa ko kuma ta ce ba za ta yi ba. Na'am.
Sai wannan take cewa malam, tana yin azumin Litinin da Alhamis, sai kuma ya zama mijinta shi baya yi, kuma ita tana so amma kuma shi baya so. To sai ya zama da ranar Litinin yana gidanta ba ta samu ta yi wannan azumin, amma tana yin kuma na Alhamis idan baya nan. To shi ne ke tambayar malam, idan ta samu ta yi din ya hukuncinsa, ya yi tun da cewa biyu ne ake yi kuma ita ɗaya take samu ta yi?
A shi azumin Litinin da Alhamis ba ce aka yi dole sai ka yi biyu ba, sai ka yi Litinin kuma dole ka yi Alhamis. Kaga ka yi Litinin, kaga za ka yi Alhamis, shikenan ka yi, ka samu lada da yawa. Idan kuma kaga ba ka da damar yin na Alhamis din, amma kana da damar ka yi Litinin, za ka iya yi. Ko kana da damar ka yi Litinin ba ka da damar ka yi na Alhamis, ba ka da damar ka yi na Litinin, nan ma za ka iya yi. Saboda haka kina iya yin na Alhamis din ko da ko baki samu damar yin na Litinin din ba.
To sai shi kuma ne ke cewa malam, yana samun rikicewa game da yin tahiyar ƙarshe a sallah, shin farilla ce ko kuma sunna?
Tahiyar ƙarshe farilla ce, sai da tahiyar farkon ma farilla ce bisa ƙauli wanda yake mafi inganci, saboda ya zo cikin ruwaya, wata ɗaya daga cikin ruwayoyin hadisin al-musi salatihi, yace thumma tashahhad, sannan kai tahiya. Sau haka annabi ya yi umarni da tahiya. Malamai suna cewa duk umarnin da ya zo a cikin hadisin al-musi salati, wannan umarni ne na wajibi, tunda a farkon hadisi na ce sallar ka ba za ta cika ba har sai ka yi kaza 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 kaza. To a ciki yace sannan kai tahiya, wato ya umarce shi da yin tahiya. Saboda haka wannan tahiyar ta nuna cewa wajibi ce. Saboda haka tahiyar farko da ta biyu, duk cewa a gurin wasu malamai ba wajibi bace da ta biyun ma, sai gwargwadon zaman da zai yi na sallama shine yake zama wajibi. To amma magana mafi inganci, tahiya abin nan ta farko da ta biyun duka wajibi ne. Mutumin da ya bar tahiyar farko da gangan, sallar ta ɓaci, amma idan ya manta ne ko sahau yayi, wannan babu komai, zai iya sujjada sahau a dalilin wannan.
To sai saƙon Usman Hamisu Ɓaure, shi kuma yake cewa yaya mutum zai yi sallah a zaune a matsayinsa na marasa lafiya ta samun rauni a gwiwarsa?
A dama ita sallah a zaune ana yin tar mutarabbi'an, wato zai yi ta zaman harɗe.
Idan hakan zai samu, in ba zai samu sai yayi a yadda zai ba shi damar yin sallar a haka. In ya zanto ba zai iya sujjada ba saboda gwiwarsa ba za ta iya hawa ƙasa ba, to ko akan kujera zai iya yi, sai ya zanyi to ya sanya ruku'unsa ya fi ƙasa, sujjadarsa ta fi ƙasa akan ruku'unsa, ya yi ƙasa da jikinsa ko da kansa don ya zanto sujjadarsa ta fi ƙasa akan ruku'unsa.
To wannan shi kuma yake cewa, malam, menene hukuncin azumin mutumin da yake ya kai la'asar bai ci komai ba, sai kawai ya ci ya ɗauki niyyar azumi zuwa faɗuwar rana?
Idan azumin farilla ne bai yi ba, amma azumin nafila ne ya halatta. Ya halatta a yi ƙulla niyyar azumin nafila da rana in dai har aka wayi gari ba a ci komai ba. Annabi ya zanto yana yin wannan, suka shigo, yakan shigo wajen matansa ce suna da wani abu da za a ci, idan sun ce babu sai ce to ina azumi. Saboda haka kaga bai kwana da niyyar azumin ba, amma ya kulla niyyarsa lokacin da ya ji cewa babu abin da zai ci a ranar.
To sai wani yake cewa malam, tambayar sa ita ce shine wani dan uwansa ya bashi ajiyar kuɗi kimanin naira 150,000, shi kuma dan ganin kada ya kashe waɗannan kuɗaɗe sai ya siyi hatsi da kuɗin ya ajiye da niyyar duk sanda ya nemi kuɗin shi kuma zai je ya sai da hatsin ya bashi kuɗinsa. To bayan wasu watanni sai ya ce masa yana buƙatar kuɗin, sai ya ɗauki wannan hatsin ya kai kasuwa. To amma yanzu farashin hatsin ya tashi sama da farashin yadda ya siya a baya. Bayan ya saida sai kuɗin suka kama har naira 300,000. To malam, tambayar sa ita ce zai ware iya kuɗin nasa ne ya bashi na naira 150,000 da ya bashi ajiya, ko kuwa duka zai bashi? Kuma malam, tun farko ya matsayin hatsin da ya siya ɗin da kuɗin da ya bashi ajiya ɗin, shin hakan ya halatta? Daga Abdullahi Gashuwa.
A kuɗinsa ne ya sayi gero da shi, zaka geronsa ne, geronsa ɗin nan da ya ajiye masa ya kai har 300,000, kuma yanzu ya tunanin cewa ko yanzu gero shi ma zai ibi wani abu a cikin kuɗin. Don abin da ba naka ba in ya haifi wata riba ba ta zama taka ba, tana ta mai kuɗin ce na asali. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya aiki Urwatul Bariqi ya je ya so masa rago, da ya tafi ya so ba shi dinari ɗaya, ya je ya so rago dinari ɗaya, ya zo a hanya sai ya ga wani, ya ga ragon ya ba shi sha'awa, sai ya ce ka sayar min da shi. Ya ce zan sayar, nawa za ka saya? Ya ce dinari 2. Ya ce to kawo. Ya ba shi dinari 2, ya koma kasuwa ya kuma siyo wani da dinari 1, ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da rago da dinari. So kaga bai riƙe dinarin ɗaya, ce to ai yanzu wata riba ce, kai daman dinari ɗaya aka bani kuma ga ragon dinari ɗaya na kawo maka. Saboda wannan dinarin ɗaya shi ya haifi na biyun. Saboda haka duk na mutum ɗaya ne, ba dinarin sa ba ne ya haifi na biyun. Haka saboda haka kuɗin da aka sayi wannan geron su suka nunku har suka kai wannan, ba za ka riƙe ba ka ce ai 150,000 ya baka. Da yau cewa kai lokacin da ka zo ya zo sai ka baka ajiyar 150,000, sai ka ce to zan ranta. Sai ka gaya masa ka ce a'a ni zai ba zan karɓi ajiya ba, amma zan karɓi rance. Sai ya ce to ya bar maka rance, sai ka je ka sayi abinci ka ajiye, abin da shikenan ya zama naka. Amma in a ajiyarsa ka karɓa ka za saya a ajiya kuma sannan daga baya zo ya zama naka, ba zai yiwu ba. Mahaifin Abdullahi bin Zubair, afwan, mahaifin abin nan Abdul Zubair ibn al-Awwam ya kasance mutane suna kawo masa kuɗaɗen su ajiya, amma yakan ce ba ajiya ba, sai ce sai dai rance. Saboda ka sai karɓi kuɗin amma a matsayin rance yayi, zai ci gaba da juyawa, abinda ya samu ran da suka zo sai ba su kuɗin. Inda da haka ka karɓa ka ce masa rance kenan.
To sai wani yake cewa shin ya tabbata a yayin da aka fara sallar farilla mutumin da ya riga ya fara nafila ya katse ta ya shiga farillar ba sai ya karasa nafilar ba?
Na'am, in ya zanto har za su liman zai kabbara harama ya fara sallah, to sai ka katse ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza uqimatis salah fala salata illa al-maktuba. Da zarar aka yi iqama to kuma duk wata sallah babu ita sai ta farilla. A wata riwayar illa allati uqima, sai wannan da aka yi wa iqama. Idan har ya zanto zai iya sallamewa kafin liman ya shiga kabbara harama, wato an fara iqama shi kuma yana zaman tahiya, har zai yi tahiyarsa ya sallama, liman bai gama shirya ya fara sallah ba, to zai iya kammalawa.
Amma idan har ya zanto liman zai shiga wata sallar, shi kuma yana tashi, to ya tashi raka'a ta biyu, liman ya shigo aka yi iqama, to sai ya katse sallarsa daga gurin. Ya so sai ya ci gaba da sallah, shi kuma wannan da ya yi raka'a ɗayan yana da ladanta, kai ya zaci cewa ta tafi a banza. Duk wani abin da ka bar shi dan Allah, to Allah zai baka ladansa, ba zai tafi haka nan ba. Duk abin da man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan min. Dan Allah ka bari, Allah zai musanya ka maka da ladan da yafi wannan. Wasu suna ta kamar in suka yanke kamar shikenan sun yi waccan raka'ar ta tafi a banza. A'a, umarnin Allah ka bi, umarnin manzansa ka bi, saboda haka kana da ladan wannan umarni da ka bi, kuma sallar da ka fara Allah zai baka ita cikakkiyar ladar ta kamar kayi raka'o'in biyu ne gaba ɗaya.
To sai saƙon Ibrahim Jambulo, shi kuma yake cewa idan yana sallah, wajen da zai ɗora goshi da zai yi sujada zai riƙa kalla ko kuwa kawai gabansa zai kalla?
To akwai ruwayoyi da suka zo akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah. Akwai hadisin Aisha cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga Ka'aba, idan sa bai gushe ba akan inda yake ƙasa, yana inda yake sujada har ya fito daga Ka'aba. Hadisin ta fuskar isnadi yana da rauni, sannan kuma ta fuskar ma'ana, wannan rashin daga kai sama ko rashin kallon wani guba a ƙasa ba, yayi haka ne ijlalan lillahi subhanahu wataala. Shi yasa ta ce bai bar kallon ƙasa ba har sai da ya fito, ma'ana ba wai saboda sallar ba, saboda yana cikin Ka'aba. Akwai hadisin dai da ya zo wanda shi ba laifi ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana tahiya idansa yana kallon ɗan yatsansa, mawdi a basarihi. Wannan ya fi inganci akan wannan wanda ya tabbata da ziyada ce ta Ja'far, Ismail ibn Ja'far, da kuma thiqa ne.
To sai wani ke cewa shin ya tabbata a shari'ance cewa wanda ya rasu sakamakon konewa yayyafi za a yi masa, ba za a yi masa wanka ba?
Duk wanda ya ƙone ta yadda za ka ce za a yi masa wanka duk za a ciccire masa naman jikinsa, wannan sai a shafa masa ruwa in ba zai yi ba ma haka, zama na shafa masa, zuba masa ruwan shi ma zai sa jikin sai fatattake, sai a masa taimama.
To sai wani take cewa Allah malam tana so a taya ta da addu'a, duk sanda aka kawo kuɗin aurenta sai zancen yayi nisa, sai kuma kawai mutumin ya daina zuwa. Ta ce wannan shine karo na uku, shi har ma sadaki ya bayar, amma kuma yanzu haka ya ɗauke kafarsa ya daina zuwa kuma baya kiranta.
To a shi aure lokaci ne, idan lokacinsa bai yi ba, duk yadda mutum ya so ya yi, ko namiji ko mace, auren ba zai yiwu ba. Sannan kuma wani jinkirin alkhairi ne, kada kowane lokaci a riƙa ɗaukan jinkiri kamar wata musiba ce ko wani bala'i ne. A'a, Ubangiji subhanahu wataala shi ya san me yake nufi da hakan. Mutum ya mai da al'amarinsa ga Allah, ya kuma ya kyautata wa Ubangiji zato cewa tunda haka ya faru, kuma kullum cikin addu'a kike Allah subhanahu wataala ya baki miji na ƙwarai, to akwai abin da Ubangiji ya hango miki. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ku ba ku sani ba, Allah shi ya sani. Saboda haka ba duka abin da kake so ba ne yake zama alkhairi. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ce kuna iya kin abu alhalin alkhairi ne gare ku, ku so abu kuma ba alkhairi ne gare ku ba, sharri ne, domin Allah shi ya sani, ku ba ku sani ba. Saboda haka kowace mace wacce ta sa ta zanto ba ta samu miji da wuri ba, to kullum ta riƙa kyautatawa Allah zato. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana cewa ana inda husni dhanni abdi, ana inda dhanni abdi, falyadhunna bi abdi ma sha. Ina nan inda bawa na yake zato na, don haka bawa na yayi mun ya zaci abin da ya ga dama. Saboda haka wanda ya zaci alkhairi tare da Ubangiji sai ga alkhairi, wanda ya zaci sharri sai ga sharri. Saboda haka ki sa a zuciyarki cewa Ubangiji subhanahu wataala shi yafi sani, kuma shi zai miki zaɓin abin da ya fi miki alkhairi, matuƙar dai kin maida masa al'amarin, kin kuma fawwaza masa komai, Ubangiji subhanahu wataala ba zai tozarta ki ba insha Allah.
To sai ita kuma wannan take cewa sun kasance su biyu ne a wajen mijinsu. Ta ce to ita ce uwar gida, tana da yara biyar, ita kuma amaryar tana da yara biyu.
To mijinsu ta ce ma'aikacin gwamnati ne, yana yi musu siyayya ne duk wata. To wasu abubuwan idan ya siyo sai ya raba musu daidai da ita amaryar. To a lokacin da nata zai ƙare, ita nata bai ƙare ba. Idan ta gaya min cewa nasin ya ƙare, sai ya ce su san yadda za su yi har sai ya samu albashi. To ita kuma ta ce gaskiya tana idan ya faɗa mata haka takan ɗauki kuɗi a cikin kuɗinsa ba tare da ya sani ba, ita ma ta siya abin da suke buƙata. To shi take tambayar da Allah malam, ne hukuncin hakan da take yi?
Idan har hakan yake yi, wato yana da mata biyu, ɗaya tana da 'ya'ya, ɗaya watakila ba ta da 'ya'ya, ko ɗaya 'ya'yanta da yawa, ɗaya 'ya'yanta ba su fi biyu ba, ko ɗaya, kuma duk ya daidaita su akan kayan abinci, bai adalci ba. Buƙatar waɗannan masu yawa ta fi buƙatar kaɗan, wannan abu ne sananne. Don haka duk abin da zai raba musu na wannan zai riga ƙarewa akan na waccan, kuma ya ce ba zai sake taimaka ba ma wannan abin da za ta ci da 'ya'yanta ba sai ranar da na waccan ya ƙare, a nan ba bai zama adali ba. Saboda in dai har haka yake yi, to baya muku adalci. Idan kin nemi kuma ya baki abin da za ki cike da 'ya'yanki ya hana ki, babu laifi don kin ɗauka a cikin kuɗinki abin da za ku sayi abinci kawai ku ci, ba wai abin da za ku more ba ko ku sayi wasu buƙatu wanda ba su zama na larura ba. Abin nan a Hindu, a matar Abu Sufyan, Hindu bintu Utba, ta zo ta lokacin da ta musulunta a Makka, ana mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, take cewa ya Rasulullah, mijina yana da mammako, inna zawji rajulun shahih, ce mu namiji ne mai mammako, la yu'tini ana wa abna'i wa auladi ma yakfini, ni da 'ya'yana baya bani abin da yake isata, ce saboda haka nake ɗauka daga duk kuɗinsa muna ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khudhi min malihi ma yakfiki wa abna'iki, ki ɗauki abin da zai ishe ki bil ma'ruf, ki ɗauki abin da zai ishe ki yadda shari'ar da ya dace da ke da 'ya'yanki. Annabi ya ba ta dama ta ɗauki dukiyarsa ta ci da ita da 'ya'yanta, amma yadda ya dace, ba wai yadda kawai suke so ba, doka daidai daidai larura, daidai buƙata. Saboda haka in har ya zanto haka yake kuma ba zai sake baki kuɗin abinci ba har sai kayan wancan ya ƙare, to babu laifi don kin taɓa dukiyarsa wajen ku ci ko ku sha.
To Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da.